Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Sharhin Dambe. Shirin da mukan tattauna akan wato muhimman abubuwa. Muna yin sharhi akan damben da ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika shiri ne da kan ɗauko wasu muhimman batutuwa domin yi musu fashin baki da kuma yi musu adalci. Kama kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, da farko muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu ba mu shawarwari da masu kiran mu da masu yi muna alkhairi duk dalilin wannan shiri. Musamman Alhaji Nafi'u Dila Na Gusau.
Dogon Dila Gusau.
Allah ya saka da alkhairi. Da Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilashi, wanda shi ma yana cikin masu tallafawa domin kawo muku shi wannan shiri.
Tabbas tabbas.
Akwai tashoshinmu na matasan dambe da Shamsu Shagon Niga TV waɗanda koyaushe muke tallata muku su, ku je ku yi muna subscribing.
Da gaskiya Jiya da zuwa jiya dai ban ga subscribers ba.
Subscribing sun ragu, ya kamata a ci gaba. Duk wanda ya kalli wannan shiri muna roƙon shi da alfarmashi da ya yi mana subscribing a wannan sabbin tashoshi namu. Haka zalika masu buƙatar waƙoƙi, tsoffin waƙoƙin dambe tun daga ɗan anace zuwa yanzu, to mun samu sabbin waƙoƙi ta kowane ɓangare tun daga Alhaji Budan Kaiwa, musamman mai naka da bakura, da wato Isa Ɗan Makaho. Akwai sabbin waƙoƙi da muka samu duk da tsohi ne na Ɗan Bala da Murai. Haka zalika akwai dai waƙoƙi da dama. To masu buƙata sai ku tuntuɓe mu a nambobin da kun ka saba tuntuɓan mu a kansu. Shamsu, bayan wancan sharhi da muka yi, ko in ce wancan shiri da ya gabata, akwai masu kallo da suka fito da ra'ayoyinsu daban-daban. Kuma a iya fahimta ta abin nan, Shamsu, kamar dukan masu yin sharhin nan, masu ƙorafi ko masu kira, in ka ƙauna cikin 199 'yan Jamus ne.
Sosai. Tabbas.
Ba ka ganin tun yanzu shi wannan damben sarauta ya fara kawo rarrabuwa kai cikin Jamus, kafin mu shiga cikin abubuwan da sun kace?
To, zai iya kawowa. Saboda mafi yawa ka ga kowa kira ka ko kuma kowa zai ma magana, shi akwai wani ra'ayi nashi da yake so ya ji. To babu tabbacin cewa abin da haka buƙatar so ka ji shi za ka ji. Saboda lamari irin wannan sai in an riga an yi ne a ƙasa za a gani.
To Shamsu, bari mu shiga ra'ayoyi guda biyu manya-manya waɗanda mutane sun kai magana a kansu kafin mu je ƙanana-ƙanana.
Na'am.
Akwai wani mazauni Kaduna ne wanda ya kira, duk da bai bayyana sunansa ba, ya ce a lokacin da hake sharhi ke kana nuna cewa idan an ka yi tankaɗe da rairaya, idan ana son a ban mutum guda wanda ya cancanta shine yana ga kamar ka ce Ali Kanin Bello ne, shin ko Alasan ka ce?
Ban yanke mutum ɗaya ba.
Baka riga ka yanke mutum ɗaya ba, to shi ya kawo nashi shawara.
Na dai bayanin cewa kowa zai iya abin nan.
To bari mu gani kai kana tare da shi ko baka tare da shi.
Na'am.
Ya ce idan aka duba su duka gaba ɗaya an ka aza su kan sikeli na ma'auni na a matsayin kuku 'yan Jamus wani ɓangare, tun da yanzu za ka yi magana ne akan Jamus ɗin, cewa wai dukansu Autan Mamman ya hi su cancanta. Ya kawo hujjar shi. Ya ce Ali Kanin Bello ya ci sarautar nan sau biyu, duk da guda ba a naɗa mishi ba.
Na'am.
Alasan matashi ne mai tasowa.
Na'am.
A yi kullum matashi ne wanda yana da shekaru da dama gaba ne shi ma, haka zalika Jiniyo Ramadan.
Wannan gaskiya ne.
Shi kuma Autan Mamman idan ka duba duk buge-bugen da ya yi nashi baya, babu wata ƙwaƙƙwarar kyauta ko wani abu na tarihi na dambe wanda ya taɓa ajiyewa wanda za a riƙa tunawa da shi na kyaututtuka. Barin ƙari.
Musamman duba da bai da buga damben gasa ba.
Bai buga damben gasa, kuma an samu sa'a yanzu ya shiga, kuma yana da raunin hannu, ba dole ne ba ma damben ya nare ya ci gaba da yi. So idan aka ba shi dama wanga karon misali yanka sun ka haɗa kansu sun ka jaye mai, kamar shi ya cancanta. In ya ɗauka yau gobe an ka tuna da wata mamma ana tunawa da ya taɓa cin sarautar dambe ko wata abin nan. Kana tare da shi ko akwai wani abu kai da hake hanguwa saɓanin?
To ni kayan a ko ina cewa ya ci ta sarautar damben.
Sai in ya ci sarautar ne za a yi magana cewa ya aje wani abu ko?
Wannan gaskiya ne.
To idan kuma bai ci ba?
Ma'ana in ya je final ana sa ran cewa zai iya ci, misali ga yadda shi yaka magana, wannan maganar sa ce.
Ina maganar. Na'am. To gaskiya ni dai gaskiya ban akan wannan ra'ayi.
Me yasa? Tunda shi ya kawo nashi hujjoji. Kai menene hujjojin da za ka kawo su a soke hujjoji ne?
To abin da ke nuna ma shi, idan aka ce damben gasa ne, sannan akwai wani abu da ake kira rauni. Kamar wanda kai da kai magana yanzu ka faɗi. Ba zan manta ba zuwan Autan Mamman Sokoto.
Haka.
A lokacin muna daga cikin waɗanda ke rubin kamar lalle lalle hayyafa Autan Mamman.
Yana na Autan Mamman ɗin shaki.
A'a, Bai samu sauƙi akan raunin da ya samu na kare ba, haɓa bai yi warke gaba ɗaya ba. Muna da wannan dawacin, sannan kuma yana da ciwon hannu kamar yadda aka ci.
Gaskiya ne.
To sannan kuma yanzu ya fara buga wannan gasar.
Wannan shine karo na farko da zai buga damben sarauta.
Abu idan aka ce gashi ƙasa shi za a amfani da shi ba abin nan ba. Akwai gaskiya ni akwai waɗanda ma suka yi kira na. Ko kuma waɗanda na gani su sun ma yi magana wai Alasan ta haɗa Alasan da Alƙanan Bello mafi yawa. To amma Autan Mamman a ce kowa ya jaye ma Autan Mamman, in dai har jayewa za a yi ta haɗa. In dai dole dole sai an jaye ne in ta haɗa, to a jaye ma Alasan. Idan kuma ba Alasan ba, to mutum na biyu gaskiya shine shi Sarki Alƙanan Bello.
Shamsu, shi kamar yadda ya kawo misali kenan, kana nuna cewa Autan Mamman bai da wani zarumtaka da yake iya buge Shagon Abucin Gam ko Dogon Dogo idan ta haɗa su ne, ko mi gani kake tunanin?
Yana da ita. Ko kuma in ce babu ma wanda ya fi shi ita. Jaruntakar babu wanda ya fi shi ita.
Ta buge Dogon Dogo ko Shagon Abucin Gam.
Sosai. Ai abin da ke nuna ai Dogon Dogo zuwa yake shi. Autan Mamman duk zai yi dambe da ɗan dambe mai zuwa. Ina gaya ma cewa in kai ba ma ka kiyaye ba, wallahi tallahi cikin ƙanƙanin lokaci ne ya ƙare da kai ya wuce shi.
Duk da
Ai maganar jaruntaka ta cewa Autan Mamman bai kai ba, wannan in ka faɗi ma sai mutum ya ce astaghfirullah, don ya san gangance ma Allah wallahi.
Na'am, to su cancanta sun kai shi?
Kamar yadda ka je na ta gaya ma yanzu, issue na rauni. Issue na rauni ɗin nan da nake nuna ma. Sannan kuma da gogewa ga dambe idan aka ce na gasa. Wayannan sun yi shi pressure, musamman Alasan da shi ya Alƙalan Bello sun yi shi wannan pressure ɗin, sun yi shi sanin me damben gasa.
Ɗaukar pressure ko sa pressure?
A'a. Ai a yanzu idan aka zo a ƙasa yau shine idan aka so a ƙasa, abinda za mu ce Alasan shi Ali, to idan za a yi ma wannan magana har shi Sha'aban za mu iya sanyowa ciki.
Experience dai sun ka yi shi. Wani Sha'aban?
Sha'aban dai za mu iya sanyo cikin Gasa shine nake gaya ma ni wannan.
Cikin waɗanda sun ka iya damben gasa. To ai duk da kana magana Sha'aban, Shamsu, baka taɓa ɗauka Sha'aban a matsayin wani ɗan dambe wanda yake iya hidda kice wuta ba yau kuma abin mamaki sai gashi yau kai da kanka kake kama sunan Sha'aban a matsayin jarumi.
Abin da ya sanya Sha'aban ya je dambe Warriors.
Na'am.
Har ya ci dambe Warriors.
Yake shi kana da tabbacin da ya je shi?
Eh.
To.
An yi dambe na mota na sarauta jihar Kebbi, damben mota jihar Kebbi.
Na'am.
Ya kai final inda shi Dogon Sani ya bige shi final.
Gaskiya ne.
To ni wani magana nake nan kenan, kuma a wancan lokacin ne nake gama, ba yanzu ba.
Ok, kana tracing back to record na kowa.
Eh. Sosai sosai, in za a yi alka'ari da wannan.
To.
Amma ni dai babban abin da na tafi tafiya da shi, kamar yadda nake ta gaya ma cewa shine a raunin nan wanda ake magana na Autan Mamman.
Eh, shine kake ganin ya
Gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba, kamar yadda Shagon Auren Tunga yi da shi da Alasan. Na dole dole ya ce bai da lafiya, hannun shi ya tashi ya ban Alasan. Mun kuma ba mu buƙatar wannan gaskiya. Sannan ni abin da ma mutane sun kai ɗaure min kai da shi shine, shin wai sun san cewa yanzu ko da ai kullun ya bige
Za mu zo kan wannan magana, Shamsu.
yawa A'a, ba ma magana ce zan yi bayi. Ko da ai wannan nan, ko da Dogon Dogo ya buge ai kullum, sai Jamus Jamus ya haɗu. Sannan bayan nan kuma har wurin neman na uku, Jamus da Jamus suna iya su haɗu.
Maganar da nake cewa za mu kai gare Gaskiya ne.
Amma na ga mutane sun yi gaba ɗaya abin nan ɗin cewa a jaye ma wani, a jaye ma wani, a jaye. Ni babban mutum guda ne cikinsu zan iya cewa 'yan an haɗu dambe na a jaye ma Ali Kanan Bello, ƙila matsayi ne na babba cikin wayannan mutum ɗaya ne. Amma in ba shi ba, ni in ba shi ba, ko 'yan Jamus ɗin duk wanda ya wasa ta haɗa da Ali Kanan Bello ya yi damben shi, shine Junior Ramadan.
Me yasa?
Ina da hujja wadda in dai mutum zai waɗe gaskiya, Yana buƙatar ta ya sani.
Ta.
A jini Ali Kanin Bello, mafi yawan damben shi ya shi sai ya riƙe ka ne sannan zai kai ma bugu. Haka Jiniyo Ramadan yake. Damben su ɗaya ne. Ni ko yana gaya ma ba duk ɗan adam zai dunkule da Ali haka a riƙe haka nan ya tsaye, wallahi tallahi babu shi. Wallahi suna da waya.
Zan yi ma nan magana ta wannan riko da kake gani. Shamsu, kuna yawan mutane suna yawan ganin laifin Ali Kanin Bello akan yana riƙe mutum sannan ya bugai kaza. Ga dambe an yarda da rataya ko ba yarda ba?
An yadda mana.
To me yasa kuke ganin rahin Ali Kanin Bello in ya rataya wannan rataya?
E, to abin da ke mamaki ke abin nan shine akwai wani abu da ke ga ɗan kallo wanda ke kallo supporter. Idan za ka diba mafi yawan damben da mutum ya hiso ya kalla shine ga an tsaya an ciwo ba an riƙe ana abin nan ba. Amma sannan mostly riko wannan rataye wurin kokowa muka san wannan ba wannan dambe gaskiya. Dambe abin da muka sani, bari in gama mana. Dambe abin da muka sani, ka buɗa in buɗa mu zo mu taya. Babu laifi, babu wani abu da ke da matsala ga karatu mutum yadda shi Ali Kanin Bello yake. Amma dai wallahi wannan ragaggen dambe ne.
Ragaggen dambe ne. Kai gare ka irin wannan damben ragagge ne.
Wannan damben ragagge ne.
To ya ce ai ba su tsayi.
Ko yaushe ba tsayi. A to ka bi mutum, kai ma ka ki tsayawa ka bi shi ka bige shi mana.
Ma'ana ya shi ya bi mutum da gudu.
Eh mana.
To kai ko damben gudu dambe ne?
Kamar ya.
To ka ce damben rataya ba dambe ba ne. To damben gudu dambe ne.
magana Damben gudu ga kai shi wanda ke gudun to ba dambe ne ba.
A to
amma kai wa a to shi ka bi shi ka buge shi mana.
Cewa yayi in ka tsaya to bai rikon ka.
Ai wa wannan faɗi ne.
Sun yi dambe da Bahagon Alkaoji, Bahagon Alkaoji bai ya tsaya da kafa te kuma kaga ai bai rataye bai bugai ya faɗi.
To ni gaskiya yana cewa kamar wannan ɗaya ne ga damben ala ya haka.
Kisan da yawa dogon Bahagon Zayyanu wannan na ƙarshe bugun da ya mai ya faɗi rataye shi ko hannu ya busa ya buge shi.
Da haka ji ba bugun ƙarshe ake magana ba.
Na'am.
Sai a kawo ga bugun ƙarshe gaba ɗaya sai da bishe canza mai halittar da Allah ya mai. Yayi ya muce shi ya hargitsa shi. Daga ƙarshe ne mai wannan. Amma in kana so ka fahimci abin da nake ka ga damben Musa da Shagon Jango, damben da suke na farko wanda ya fara buge Shagon Jango.
Na'am.
Ai da ya zuba mai hannu ya yi haka lokacin shi bai lura da cewa ai wani aya ma kai ba. Da aka taso riƙe sheyi
hannu ya sa sake
da ya sallame shi a gane sai da ƙawata sai da kai ne shige cikin ƙasa.
Wannan haka ne.
To wannan shi ke maganar. Amma kahin Ali Kanin Bello ya buge dogon Bahagon Zayyanu ɗin. Kahin ya buɗa ɗin nan ya kai mai wannan dukan sai da ya muce shi ne can riƙe shi duk sai da ya muce shi sannan ne aka kawo nan.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne, amma ba na rena dambe ne, amma dai daga dambe ne. Shi Jiniyo Ramadan damben shi kenan. Wallahi tsayawa yake koyi haka na shi.
To kayan mu dawo kan mu magana da za mu yi sai mun yi magana ta kaga hirar da Alhaji Adam Abubakar Adam Funtuwa yake yayi da shi Aminu Nesta, inda yake yi ma Aminu Nesta wannan tambayoyi. Ka ji abin da Aminu Nesta ya ke gaya mishi cewa shi ya yi ganin cewa Ali Kanin Bello zai iya komawa da sarautar shi ce saboda me ya kawo wasu dalilai cewa shi Ali Kanin Bello in an ka dibo inda ya tsallake ke ya kawo nan yanzu to Ali Kanin Bello dole a ba
Kamar na ji yana magana cewa idan
musamman kashin da yawa dogon Bahagon Zayyanu, mutane na ɗaukar dogon Bahagon Zayyanu a matsayin yaro. Shi Aminu Nesta ya ce dogon Bahagon Zayyanu ba yaro bane, Ali Kanin Bello ya yi ƙoƙari, shi yana jinjina ma Ali Kanin Bello kisan da ya ma dogon Bahagon Zayyanu.
Da yan akwai mai jinjina, ai ni ma ina jinjina mai. Ina jinjina mai don tun can farko ni abin da na yi magana abin ma dogon ma Bahagon Zayyanu don na san wallahi na aka ce za a zo a yi dambe haka nan. Na rantsa da Allah sai Ali ya halaka shi. Saboda mi Ali ina gaya ma abin da mutane ba su fahimta ba. Dole ka ce ya ƙoƙari saboda dogon Bahagon Zayyanu yaro ne mai lokaci yanzu.
Gaskiya.
Yaron nan duk wani abu da ake buƙata mahi yawa ga dan dambe yana da shi.
Kuma ya ce yana da tsananin ƙarfi, ya lisa musu yan dambe guda biyar. Ya ce da Ali Kanin Bello da dogon Isa da dogon Dogo da Alasan, bai masa Alasan ba ko da Bahagon Ali Kansila.
Eh sosai.
Ya ce in kana neman yan dambe masu tsananne da tsayayyen ƙarfi to Su ne wannan.
suna ciki.
Me yasa Alasan bai cikin masu tsananin ƙarfi? Wai shi bai da ƙarfi?
A wannan wasa ce yake wannan maganar da ya faɗi ban yadda na saba ba, wallahi wasa ce yake. Na rantsi da Allah babu Mantuwa ce yayi.
mantuwa yayi ko menene? Ta.
Lalle mantuwa ce yayi. Sannan ni shine ni je yana magana cewa kowa babban abin nan ko an haɗu da Alasan da Ali a jaye ma Ali ko? To wallahi ni bari in gaya ma.
Amin Nesta, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni wannan magana ko cikin lissafi ba ta.
Misa.
Na rantsi da Allah, alfarman manzon Allah ta haɗa Ali Kanan Bello da Alasan, damben za a yi. Sannan ba magana keja za a yi ba. Wallahi bai yiwuwa in je Dambe Warriors in ki jaye ma Ali mu yi dambe Dambe Warriors, a zo a ce damben sarauta zan jaye mai. Haba. Na rantsi da Allah wannan magana shi ya dai wannan fahimtar ci yana da dama.
Shi wa ko wancan
Yana da damar da shi zai faɗi haka, nazarin shi ne.
Shi sarki kuskure ne sarki shi ɗauki ragamar sarauta shi miƙa ma cikin fada ne ko wani abu ba tare da ya laifi ba.
Shi kuma yaro yanzu yana ganin garin sarautar kai ka ɗana ka san yadda yake. Wannan wurin idan mutum ya kai lokacin ake dibin cewa ai ya kai. Ina buƙatar yaro na buƙatar ya kai ka ce mai ya janye.
Na'am.
Dogon dogo ka da ji maganar da ya ko? Ta cewa ba kowa zai jaye ma ba, ka san na gaya ma wallahi duk wanda ta haɗa shi dan nan sai an yi.
Tabbas ya yi.
In gaya ma in mutum bai san ba wannan bai sani. Wallahi ko da dogon Mai Takwasara ta haɗo, in dogo bai jaye ma dogon dogo ba, dogon dogo bai jaye mai mutum, mutane su sani. Kuma duk wanda ke da tantama akan magana ta da tambaye shi dogon dogo ya ji. To balantana Alasan, kai Alasan da ke da damar da ba kowa ma ke da ita ba.
Me yasa yake da damar da ayi kullum bai da ita, Jiniyo bai da ita, Al'ali bai da ita, kuma Autan Mamman bai da ita?
Ba ina gaya ma.
A damben sarauta nake magana.
Ai ka san Jiniyo ne ni na hidda matun can. Na gaya ma cewa shi irin damben shi bai yi da Ali. Ni ina magana yi da Ali ne. Amma abin da ya sa ni nace Alasan yana da dama duk da wayannan. A iskan da ke kaɗawa na faɗi na ƙara. Babbar hujja ta kuma nan shine idan Alasan ya fito aka ce ƙila zai final da Alƙanan Bello, kuma sabbin final ta hada, ina da confidence. Ka san babbar hujja ta? Ya bige Alƙanan Bello. Sannan damben Alasan, Alƙanan Bello bai iya dambe da Alasan yanayin damben Alasan.
Misa wani irin kalar dambe ne daga Alasan wanda Ali Kanan Bello bai taba ganin iri ne ba? In
Ba bai taba gani ba, ba bai taba gani ba.
To misali da zai rikita shi ya bashi matsala.
Da zai rikita shi. Ai bari in gaya ma wani abu. Ali Kanan Bello dai yana da dambe da wanda ke dambe irin na Alasan. Akwai jiwar da in ya ciho ma Ali Kanan Bello hannu ma, kila Ali Kanan Bello a lokacin zai yi fushi ne ya taso ya rinka biyo shi. Akwai jiwar da yan Alasan ya mai, wallahi tallahi sai Alasan ya jaye da kanshi zai ce ya wadi. Duk wanda ya san dambe ya lura da kyau, Alasan ƙarya hake ka riƙe shi kace zaka mai wannan, wallahi baka yi ba. Duk yadda kake da tsayi.
Damben Ali bai kashin Alasan.
A ban yadda yana kashin Alasan ba.
Irin damben Ali bai kashin Alasan.
Bai kashin Alasan.
Da ƙarhinsa da iya rataya da sauransu duk bai kashin Alasan.
To ai shi Alasan ba zai tsaya ya mai wannan abin ba, shine nake gaya ma ai. Alasan ba zai tsayo shi Ali ya riƙe shi ya ce mai baya ba.
Ma'ana ko ya riƙe shi yana iya kuccewa ne, yana da ƙarfin da zai kucce.
Wallahi Tallahi sai ya kucce. Ko ya riƙe Alasan sai ya kucce. Sannan kuma in dai har za a ware, wallahi bai yi hannun Alasan.
In za a ware a yi jefa.
Na rantsar Allah duk wanda Alasan ke jihowa da wannan hannun. Duk wanda Alasan ke jihowa da wannan hannun ya same shi.
Ta.
Na rantsar Allah an kare don ka babban magana ka tambayi Bahagon Alkansila.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na sharhin dambe wanda muke tattaunawa yau tare da Shamsu Shagon Hassan Niga akan makomar ita wannan damben sarauta, musamman akwai 'yan damben Jamus guda biyar da sun ka rage, wato Ali Kanan Bello, Autan Mamman, Alasan, Jini Ramadan da kuma Ayi Kullum. Sai ɓangaren Gurmada, Wanda suke da wakilcin Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma sai kudu kuma suna da Shagon Abucin Gam, wanda shi ma ya ce ko da Ali ta haɗa shi ma shirye yake karɓi wannan sarauta, ya ma nuna cewa shi sarauta bana tana hannunsa.
Wanda shi yana stand by ne. A ɓangaren kudu suke da Shagon Abucin Gam. Na ce ba ga an taro su nan gaban wannan ba ana musu kiɗi.
gaban Rabson
Shi Ali kallon yaro ma yake yana dariya. To ba shi Ali ba, ni wallahi na ma kallon shi yana dariya bisa da Ali. Saboda shi Ali bai ma ga yadda suke ba, mu nan da ke ba filin mun gani da kyau.
Abinda ka ce kowancan lokaci kafin su yi dambe da ƙaurar Rahamawa ka rena yaron nan, kuma ka ga irin namijin ƙoƙarin da ya katso Dogon Rahamawa ya faɗi ƙasa. Shamsu, bari mu duba cikin waɗannan duk kamar kayan underrating ɗin wani ɗan dambe gani a ya fahimta ta, wanda shine Junior Ramadan. Shamsu, idan aka duba zagayen nan da an ka wuce gaba ɗaya, mutane ma suna cewa ya shi ya ma kowa ƙoƙari cikin a zagayen da ya wuce na knockout stage an Kuma ya zo ya nuna cewa ba sa'a ce ta Dogon Kyallu ya samu.
Ya fi kowa ƙoƙari Junior Ramadan. A buge shi ne ya mana.
Saboda jiya ma ya sake buge.
Bige shi yayi, bige shi yayi mana.
To jiya ya sake buge shi, ina ga aika gani.
Na gani.
Kuma duk hannu ya sa, ba kokowa sun kai ya buge shi ba.
In hannu ne.
Abin nan da hake ganin cewa sai an yi kokowa, a hannu ya sa ya buge shi.
Hannu ya sa. Amma kafin ya bige shi din, wallahi an yi ta wannan rataya, an yi ta wannan kokowar.
An yi ta
Kowa damben sarauta ma ɗin an yi.
An yi ta wannan. So kuma bancin shi wannan da kake ganin kamar shi ne favorite gaba ɗaya cikin su, ko kuma wanda an kahi nuna cewa zai iya yin abin kirki ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Dogo, kaga ta sake haɗa su kuma shi ma shekaran jiya kaga yadda an kai damben. An yi damben a kace-kace, ya nuna cewa yana iya containing ɗin duk wannan rigima ta Dogon Dogo, babu irin bugun da bai mishi ba shekaran jiya.
Sosai, tabbas.
Kuma ya bashi tsaye.
Sosai.
Me yasa hake underrating ɗin shi duk cikin su gaba ɗaya? Haka hadda ayi kullum kana dora kan shi Junior.
Shi Junior. A ban daura ai kullum kan Junior ba.
Kana ganin ani
Maganar da nake ne fa ta Ali Kanin Bello nake fa. Mutane ba wai ina nihin wa'annan sun yi Junior dambe ko ƙoƙari, ina magana ne na cewa in dai har za ta haɗa Ali da Junior, shine maganar da nake.
Me yasa ka to ni abin da nake Shamsu, idan ta ka Dogon Dogo ya hito, to akwai yiwuwar cewa Jamus huɗu za su hito.
Na'am.
An hidda guda. Dole fa sai an yi consensus.
Cewa wani Jamus.
Ya Allah a jefa mutum guda a raba wannan gaddama, mutum guda ya ɗauko damben na final, ko kuma a'a a haɗa su su yi tsakaninsu.
A sai ma an haɗa yi.
Shamsu, tana iya yiwuwa fa Jiniyo ya ɗauko damben nan na final na sarauta fa.
Na'am. Da shi Da shi da A in ya ɗauko da shi da Dogon Dogo.
Kana da wannan masaniyar? Da shi da Dogon Dogo. Autan Mamman na iya ɗaukowa.
Duk wa'annan in sun ɗauko, ina da confidence sosai a kansu cewa suna iya bige Dogon Dogo mana.
So me yasa baka ba kwara shi Jiniyo Ramadan kwarin gwiwa kamar yadda ka ba sauransu?
A'a, ai Jiniyo din na ce ma.
Sai ma na kawo Magana ta sannan ka.
A shi Jiniyo din na ce ma, ai in dai har zai hito final din, in dai da Dogon Dogo ne na ce ma, ina da hope din yana iya buge Dogon Dogo. Kai ni Jiniyo Tsaya ka ji.
Magana karhi ma da kake Tsaya, magana ma karhi da kake.
Saurara ka ji, kai baka gane ma magana nake ba.
Ko da rataya an kai da Jiniyo da Ali Kanin Bello ba, ba dole ne Ali an ya hita ga Jiniyo ɗin nan ba, tunda shi ma Allah ya hore mai iya damben a rataya kuma a buga a faɗi.
Ni dai bari in gaya ma gaskiya.
Kuma yana bugawa.
Idan za a tambayi Jiniyo Ramadan yanzu, tsakanin da Allah, ka ce mai kana iya wannan da Ali zai gaya ma, wallahi tallahi ba zai iya ba.
Eh, kana yi magana?
Ta hiyar ba ɗaya ba ce ba.
Ya hi shi karhi. Alhassan ya hi Jiniyo karhi.
A ana ma magana. Alhassan zai yi Jiniyo ƙarfi. Bari in gaya ma wani abu da baka sani ba game da Alhassan.
Na'am.
Na rantsa da Allah mu wannan yaron da haganiyar ka san cikamakin Yahudawa yake. In abin nan na astaghfirullah.
Samudawa.
Samudawa. Wannan yaron idan ya shigo hili.
Na'am.
Jiniyo Ramadan shuwali ba zan mace in ya zo zagaye hili in ya wuce. Ina jin wallahi yadda yake dip jib jib.
Kamar gaba da maye ya.
Na rantsi da Allah Jiniyo ya jarku.
Kai.
Amma Alasan in ya shigo, in ka gan shi can waje da ƙananan kayan shi.
Da gaba gaba da maye ya zo kai gari kana doka ƙasa ba tsagewa za ta yi.
To daga can waje in ka ga Alasan.
Ko ison tana buƙata.
Eh, gashi can da kayan shi na gida na. Idan ya sa wannan wando ya sa hulan na ya shigo cikin fili, la haula wala quwwata illa billah. Akwai wanda ke ce min wallahi akwai wata laya da ake ce ma cika fage, ita ce ke ga Alasan. Kuma wallahi ba ita bace ba.
Shi din dai ne.
Wallahi Alasan din ne.
Ta.
Ka san me yasa?
A'a.
Alasan nan kamar yana training ina tunani Alasan bai da ciki. Bayan bai da ciki, Alasan kuma sai ya zama da cewa tsayin shi bai yi yawa ba. Amma kuma shi baya ce mai gajere ba ne ba.
Na'am.
Madaidaici kenan.
Madaidaici ne.
To gaskiya gaskiya ana magana ƙarfi. Alasan zai iya Jiniyo ƙarfi.
Zai iya Jiniyo ƙarfi.
Gaskiya ba ma kusa ba.
Ta. Shamsu, tun da mun taɓa maganar su waɗannan
Amma lalle mutane su sani wa maganar da na yi. Lalle lalle Jiniyo dambe ya haɗa Ali Kanan Bello da Alasan. Dan kai idan ma ta haɗa su, ina tabbacin ci ɗan liti ma ai shi babban ma abin alfahari ne da shi gare shi. Wallahi tallahi sai ya buƙata a yi.
Bai kawo cikas ga Jamasawa ba, su kuma abin zai ma
Duk Ko wacce nasu ne ai. Saboda ni fa maganar da kai ma cewa in dai har ba zan iya ban ma a Dambe Warriors ba, bai yiwa ban ma damben gasa, damben sarauta, wallahi bai yiwa gaskiya. Tsakani da Allah.
Kai dai kana bayan dai Alasan a taƙaice.
Ina bayan Alasan. Ko da Ali Kanan da tallata haɗa shi, don ni magana ta wai Alasan ya zo a ce jaye ma Ali, a'a a'a malam, da Allah bari. Wannan ba magana bace ba. A zo a yi damben.
Kai ba magana bace gare To Shamsu, bari mu diba maganar da kai wadda ta ja maka cece kuce kwanakin baya, wadda kuma su kama Gurmaɗa da sun kai ta gaskiya sau tana ta bayyana kan Shagon Jango.
Eh, a yi damben.
Duk da ba maganar Sokoto za mu yi ba, abin da ya tsallaka ya je a Ibadan.
Shagon Jango ya yi ma aljanin Bahagon Nasarawa kisa biyu, kuma ya buge Bahagon Dogon Bodin ga waɗanda matasan ku ne waɗanda kuke ji da su ɓangaren Jamus, kuma suna iya nasu ƙoƙari.
Eh, sosai, tabbas. Tabbas suna cikin waɗanda ma za a sanyo.
Musamman shi aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh, sosai.
Za mu yi wannan magana taƙaice. Ka janye magana ka kan cewa Shagon Jango a wuri guda ya iya, misali can ɗin ɗaya iya, ko kuma a'a ga irin radde-radden da sun ka turo maka cewa ai ya je ya wuri ya yi dambe, ya je wuri kaza ya wuri kaza, kana nan kan wannan magana ko kuma sun fahimtar da kai ka gane?
Ni ina nan akan wannan magana, kuma ƙarawa ma nake, saboda mutane
Me kake son Shagon Jango ya yi yanzu ya nuna maka cewa ba dan damben fage guda ba ne?
Kun yi hira da shi kwanan baya lokacin da wata matsala ta faru tsakanin shi da Dogon Bora. Har yake cewa kake mai magana cewa shi yanzu ya saba da arewa ne ko kuma ya sai yake ce ma ai bai je jami'a ba. Sai ya je jami'a. Saboda can jami'a ga abubuwan su da sauran su. Ya kuma kayan magana ya ce ya zo ne koya damben arewa, ni ce ma bai iya ba, bai iya ba. Ni idan Shagon Jango zai ji ni da ya ban nan da ya tsaya su yin Kano ko sati 2 ya yi, sai ya wuce inda zai je.
Shamsu.
Amma lalle in dai yana so ya tabbatar mana jarumi ne, ya dawo nan. Amma in ba haka ba, can ɗin da ya je mutane abin da za su riƙa dibi ganin fage guda ɗin ne, saboda can da ya je abin nan da ya saba ya ci gaba, nan ba zai iya ba. A'a, Shagon Jango, ka dawo nan arewa ɗin still ka tabbatar da jaruntakarka.
Kisa 15 Sakkwato kafin ya bar Sakkwato. To duk bai isa a ce
Ok, kai haka ƙirga su?
To zan iya ƙirga masu ga kai Shamsu, yanzu ma zan kawo ma don ya zama hujja. Kaga ba biro dai Kisa 15 yayi.
Kisa 15. Na'am.
Ya yi masa kwara biyu, ya yi ma Dogon Baura biyu.
Na'am, ya yi ma dogon.
Ba huɗu kenan ba? A'a, ka ce huɗu.
Ya yi ma Abun yanda huɗu.
Ka ce huɗu. Salisu abun inda biyu, takwas.
Eh.
Ko ba haka ba ne ba?
Dogon Carki.
Dogon Carki ɗaya.
Tara.
Ɗan Khalifa.
10.
Abdullahi.
11.
Wasiƙa Autan Balangada.
12. Autan Musan Gelange.
Autan Musan Gelange.
13.
14 dai.
A 13 mana.
13. Fesal.
14.
To su ne yayi ko? To ina ga akwai kisa guda wanda nin mance, Shamsu. Idan To.
A wallahi ya ci maza. Kai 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 Bala'i.
Ka ce sai ka dawo. Sun yi ka gaskiya, Shamsu, sun yi ka gaskiya. Kisa 14, ina laihi wani na yi su.
Kai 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 kai.
To ba na haɗa maka ba ka abin nan mantuwa ce kai. Ni na san ka mance irin ɓannar da yayi. Kuma cikin su ha ina ganin cikin su goma sha kisan ga 14 akwai ya kashe babu ko guda ciki.
Ban tunanin ya kashe Bahago ciki.
Lalle dan
Bai buge Bahago ba. Bai buge Bahago ko ɗaya ba.
To waɗanda dai ya yi dambe da su bai kasa ba, misali waɗanda iyaka yana ga daga Junior Ramadan, Musan Gelange, Bahagon Shagon Shago, sai Bahagon Biyu ha. Duk zama ne duk wanda ya yi aron gama da shi ya kasai. In bancin waɗannan guda huɗu. Shamsu, ya kamata a jinjina masa Shagon Jango. Ya iya arewa.
A'a, ban yadda, ban iya yadda ba yanzu ba. Ban iya yadda ba da ba. Ni na gaya ma in ni ne shi nan lalle ba zan tsaya ba sai na rama da Bahagon Shagon Shago da ko Musa.
Ana wa Allah dole.
Babu, ba a yi ma Allah dole.
Shamsu, idan Allah ya kai mu dakatar da wannan shiri.
To idan dai har Allah bai ba a yi ma Allah dole, ya yi haƙuri, Allah ya kaddaro bai iya arewa ba. Ba a yi ma Allah dole ya ce sai ya iya arewa.
Shamsu, gobe in mun ka zo za mu zauna mai magana ɗan zagalgala. Wato Dogon Jamus wanda ake ce
Ai ka ni da man gaskiya lalle lalle ina nan da buƙaci da wannan magana dama.
To za mu yi magana kan shi Dogon Jamus, in mun samu dama kila za mu kira Aminu Nasta ta lambar don mu tattauna shi wannan shiri da shi.
Ta waya, eh, na'am, na'am.
Shamsu, muna godiya ƙwarai da ka ba mu dama mun ka sake da tattauna da kai a cikin wannan shiri. Haka zalika muna mika godiyar mu ta musamman ga Alhaji Yunusa mai agogon bango a wanda shi ma ya sa Hannu ne, eh, agogon hannu nake son in ce, da gilasai da kuma links irin na zamani haka duka yana saidawa.
Da na hannu. Babbar kasuwar Sokoto.
Saboda haka masu buƙata ku yi kwalliyar ku ta hito, to ku je babbar kasuwar Sokoto ku domin ku samu waɗannan abubuwa. Shamsu, da mi za ka rufe?
Ko to abin da zan rufe da shi shine cewa a mutane wayanda ke zuwa kallon dambe gidan Sokoto, gidan damben Sokoto, to su yau sauri su shigo saboda fayan dambe sun zo.
Eh, kuma akwai shahararren dambe guda uku da za a buga yau.
Wayanda aka an riga an yi announcement din su, wayanda kuma kowane damben kallo ne, amma musamman akwai dambe biyu na shi Bahagon Umaru da Bahagon Shagon Shago, sai Shagon Kosilaye.
Sharhi sosai kan shi wannan damben, amma dai lokaci bai ba mu dama ba kan wannan issue.
Na'am. Shagon Kosilaye da Dogon Sarka.
To damben farko da za a fara shine tsakanin Dogon Mamman Raba Gardama da Dogon Bahagon Zayanu wanda muka gama tattaunawa a kansa.
Sai dambe na biyu tsakanin Dogon Sarƙa da Shagon Kosilaye, dambe ne na fansa. Sai kuma damben da wasu suke malakani da faɗan ƙarshe shassu tsakanin Bahagon Umaru da Bahagon Shagon Shago.
Na'am, da
Wannan dambe damben kallo ne.
Sannan kuma a shiga yanzu, dan Allah duk wanda ya gani yanzu ya shiga ya mana subscribe.
Kada ka bari ya baka kayan Subscribe da kuma A madadin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Shamsu Shagon Niga TV Matasan Dambe TV. Jama'a, assalamu alaikum.